Kamfanin Alhassan Fashion Plus ya mika aikin kwangilar sanya kayan ofisoshi ga shugaban hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Katsina a sabon ofishin hukumar ranar Laraba 5 ga watan 1 shekara ta 2022. Mai kamfanin Alhassan da ke Katsina, Hajiya Magajiya, ta mika aikin kwangilar sanya kayan ofisoshi ga shugaban hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Katsina, Alhaji Mustapha Muhammad Sirajo, bayan ta kammala aikin. Da take gabatar da jawabi yayin da ta mika takardar kammala aikin, mai kamfanin Hajiya Magajiya ta bayyana yadda aka bata aikin da kuma yadda ta yi aikin, inda ta ce ta amshi aikin a matsayin bangon ginin kawai, amma yanzu ta ƙayata shi kamar ba a Najeriya ginin yake ba. Daga ƙarshe ta yaba ma Gwamna Aminu Bello Masari akan yadda yake kishin al'ummar jihar Katsina.
Girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya ba ma kamfanin Al-Ihsan Fashion Plus Nigeria Limited na ƙawatar da gidan tattara kuɗi na jihar Katsina. Yau mun kammala wannan aiki, kuma alhamdulillahi za mu miƙa ma wannan aiki ga shugaban wannan gida na tattara kuɗin wannan jiha tamu, Katsina State. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka jihar Katsina, Allah ya ƙara ɗaukaka darajar Right Honorable Aminu Bello Masari, Allah ya ƙara ɗaukaka darajar mutanen jihar Katsina da ƙasar mu baki ɗaya. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya da jihar mu da ƙasar mu da mu kanmu. Allah ya kare jama'a ta cikin ƙasar mu da kuma jihar mu da baki ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Shi ma nashi jawabin, shugaban hukumar ya yaba ma 'yar kwangilar akan yadda ta gudanar da aikin bisa kwarewa da kuma inganci, inda ma ya cika baki ya ce duk Najeriya babu ofishin hukumar tara kuɗaɗen shiga kamar irin ta jihar Katsina.
Godiya da ya nuna mana wannan rana yau, a ranar da cikin ikon shi duk kusan ayyukan da ake nema a yi domin ganin an tabbatar da wannan project, yau an haɗa shi cikin ikon Allah. Gashi har mutane mun fara kawo kayayyakinmu da shirin fara aiki. Abin da nake so in ce shine, na farko, godiya ga Allah subhanahu wata'ala, godiya wadda ba ta da iyaka ga mai girma gwamna, Right Honorable Aminu Bello Masari. Saboda albishir ɗin da zan yi mamu yau, zan yi ma mutanen Katsina shine wannan wurin da muka zo muka gani yau, ina tabbatar maku, ina tabbatar mana da cewa duk Najeriya babu ofishin Internal Revenue da ya kai wannan namu na Katsina. Babu shi, babu shi. Ita kanta Federal Land Revenue yanzu muna iya ja da ita akan office. So wallahi ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Ni gare ni, muna nan yanzu muna cikin farin ciki ne, amma ni cikin zulumi nake da, saboda ga irin wannan abun, irin wannan ginin da aka ajiye nan wurin, dole ina ga Hajiya Husness na ce dole komai namu zai canza. Bai yiwuwa a zuwa a sanya irin wannan kuɗa irin wannan aikin domin ganin cewa an canza yanayin tara kuɗaɗen shiga namu, mu zo kuma mu zanna a ci gaba da yadda ake waccan tahiya ta da. So komi dole canzawa zai. Abin da zai fara canzawa kuma da muke buƙata shine tunanin ma'aikatanmu, commitment din ma'aikatanmu. Ba zai yiwu ka shigo nan wurin ba bayan duka wani abubuwan da aka gama zuba ba, ka zo ka zanna, ka zo office karhe kaza, a tashi lokaci kaza, ka tafi gida, ba za ka iya cewa ga wani abu da ka kawo ranar da ci gaba ba. So ina kira ga ma'aikatanmu, first mu canza tunaninmu. Daga yau tunaninmu ya canza, mu gane cewa muna da wani nauyi irin na daban wanda ina iya cewa in ban da kila mai girma gwamna da mutum ɗaya, biyu ko uku, babu wanda ya kai mu nauyi a cikin jihar nan yanzu. Saboda idan ba a kawo wannan kuɗin ba, to babu abin da za a yi, sai dai a yi a gama a tahi, 'yan adawa su samu abin haɗi.
Da yake nashi jawabin, babban bako a wurin taron mika kwangilar, shugaban hukumar kula da kayan ofisoshin gwamnati na jihar Katsina, Alhaji Isiyaku Audi, ya nuna gamsuwar shi ƙwarai da gaske akan irin kayayyakin da kamfanin ya sanya masu kyau da nagarta, inda ya ce mai kwangilar ta nuna kishi da sanin ya kamata akan aikin, domin dukkan kayayyakin da aka sanya za su ɗauki tsawon shekaru ana amfani da su.
Ina yaba da wannan ya kwangila wadda ta yi aikin wannan wuri, wadda ita ya gida ce, kuma za ta buɗe ido ga mutanen jihar Katsina cewa e lalle cikin Katsina akwai mutanen da za su zo su yin abin da muke gayyato mutane daga nesa.
Wannan da a da irin waɗannan abubuwan sai kaga mutane mun ɗauko su daga Lagos, Abuja, Kano da sauran wurare. To amma cikin ikon Allah ga 'yar gida wadda in wani arziki ne, arziki yana cikin gidanku, ta kawo abubuwan wanda ko na wajen ka ce ya zo ya maka wannan abin, wallahi ba ni ka fara biyan abin da ta yi. Saboda haka ina yabawa, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka Alihsan, kuma ya ƙara tsare gaske ki, ya sa duk abin da za ki sa a gaba ki irin wannan. Saboda mu abin da muke kallo live a matsayin mu na ɓangaren procurement, muna kallon value for money. To duk abin da aka sanya aka sa kuɗi a kan shi, ka gan shi on the ground, ka gan shi very tangible, wanda duk wanda zai zo ba zai kawo reni cikin abin ba, to is well commendable.
Taron da aka gudanar a ofishin hukumar da ke kusa da shataletale na Liyafa cikin garin Katsina ya samu halartar darakta mai kula da sashen kayan ofisoshin gwamnati na ma'aikatar ayyuka ta jihar Katsina da mataimakiya ta musamman ga Gwamna Aminu Bello Masari, Hajiya Husna Aliyu, da dai sauransu.